Kai ba za a yi maka ba? A yau akwai matasan ahli sunna da yawa, Allah ya ba su mukamai, manya-manyan mukamai. Ba za su yi tsafi ba, ba za su je a ɗinka laya a sa a kujerar ofis ɗin shi ba, ba zai yayyafa rubutu ba, ba zai kira su su zo su yi siddabaru ba, ba zai kafa kahon rago ba, ba zai kawo kan cilukowa ya ɗaura ba, ba zai yi duk waɗannan abubuwan ba. To amma shari'ar musulunci ba ta faɗi hanyoyi na kariya ba? Ta faɗa. To amma ko bai sani ba, ko kuma yana ganin kyamar ta kai kyama har ya zama yana kyamar komai, don haka bayan kwana biyu sai ku ji an ruguzo shi. A yau akwai matasan ahli sunna suna da kuɗi, suna da jali, suna da ƙarfi, sun yi ƙarfi. Ina mai baƙin cikin zan buga misali da wanda yake ni uba ne gare ni, kuma malami ne gare ni, kuma mento ne gare ni, jagora ne gare ni. Kowa ya san Alhaji Musa Gumel a cikin kasuwar Sabon Garin Zaria shekara 30 da suka wuce, yana sai da zare, yana sai da allura. Sai da Allah ya albarkace shi a wannan kasuwancin fiye da kowa, ba wai a cikin kasuwar Sabon Gari ba, a Zariyan nan kaf, zaren ɗinki da kwala da duk wani kaya na ɗinkin keke, babu wanda ya kai shi albarka duk Zariyan nan shekara 30 da suka wuce. Ni uba ne gare ni, ni malami ne shi gare ni, ma'ana ni almajirin shi ne, shi jagora na ne, ma'ana shi guardian ɗina ne. A wurin shi na fara samun sharhin Aqidatu Tahawiyya ta Ibnu Abil Izzi al-Hanafi. A wurin shi na fara samun Iqtida'us Siratal Mustaqim. Wannan kaɗan ne maka misali. Da ya taso ya ƙarfi a cikin kasuwancin nan, wallahi al'azimi asiri suka yi mishi, tun da ya tafi aikin hajji bai sake dawowa ba. Asiri aka yi mishi, amma a lokacin ba a faɗaka ba. Wannan ta kai ne na fito ne muku wannan maganar. Daga baya wanda ya asirin sai da ya ga ya kafu ya yi ƙarfi, sai gashi ya fito yana faɗi. Mun san shi a yanzu haka, ya san mu. Bayan haka ya biya ci gaba da asirin, ya yi ƙoƙarin lalata zuriya Alhaji Musa Gumel. Ina sane ka ji, ni Albani Muhammad Awal Adam ni nake faɗin wannan kalmar, ba hankali na ne ya gushe ba. Ina sane ina buga wannan misalin kasa da ɗauka don ahli sunna ku ji. To akwai irin Alhaji Musa Gumel a ainihin arewacin Najeriya da kudancinta da ɓangarori na duniya da yawa. Malami ne, masani ne, amma ba a faɗaka ba ne a lokacin. A lokacin kullum abin da ake gani, to shi me ya tsarewa wani? Me ya tsarewa wani? Wanda ya abin da ya ɗin kafin kwana kaɗan shi kenan sai zo ya kafa shago irin nashi a jikin rumfa biyu ce tsakani. Wannan kaset ɗin ku kai shi ku buga shi a ko'ina, har kotun lahira ku kai shi, ba kotun duniya ba. Ni nake faɗin maganar. To duk menene ya samu haka? To akwai ire-iren wannan da yawa jama'a. Akwai makarantun islamiyoyi jama'a waɗanda aka kafa su, aka rinka bi ana yin asiri, ana tsafe-tsafe, sai da aka tarwatsa waɗannan makarantun islamiyoyin. Duk waɗannan abubuwan jama'a mun san su, mun gani, mun shaida. Saboda haka ku natsu, kar ku ga wai kun gina masallaci, kun gina makaranta, ku ne ku ga cewa ai ba wanda ya isa. A'a, yanzu kuma za a ɗauko muku wani makircin daban. Shine hikimar karatun wannan littafi mai albarka, fiqh sira kenan. Tarihin manzon Allah albarka ce, alheri ne. Fa'idar karatun tarihin kenan, ba wai a taru yau muna munna tarihin haihuwar fiyayyen halitta a jika mana zoɓo mu shanye mu watse, wace riba muka ci? A'a, muna so ne mu ga tarihin me zai haskaka mana a cikin wannan rayuwar tamu da muke ciki a yanzu. Saboda haka ku faɗaka, ku lura, ku sa ido, kuma ku yi bacci da ido ɗaya. Sannan ku rinka danna kunne ɗaya yana bacci, ɗaya kuma yana buɗe. Hausa ne muku. Ku rinka ganin me yake faruwa, ku rinka sa kunne menene, sannan fatar jikinku ta rinka kawo muku labarin me ake ciki. Kar ka zauna ka zama tubushari. Akwai su da yawa ahli sunna suna nan, akwai matasan ahli sunna da yawa, duk an ruguza su ta irin wannan. Wasu da karatu suka taso, Wasu sun taso da ainihin ilimin boko, wasu sun taso da jali, wasu sun taso da kwarjini na jama'a, wasu sun taso da farin jinin siyasa. Duk an ruguza su ta irin waɗannan hanyoyin. In an yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, waye kai da ba za a yi maka ba? Abin cewa waɗanne hanyoyi Annabi ya rinka bi domin samun tsari, waɗanne hanyoyi Annabi ya rinka bi domin lalata waɗannan asirce-asirce da waɗannan ƙulumboce-ƙulumboce. A zo a ɗibi gashin kan Annabi da yake tajewa, a je a haɗa mai asiri, a je a binne. Suwane ne ke zuwa ɗiban gashin kan? Suwaye ake zuwa ake kaiwa? Suwaye suke haɗawa? A ina ake binnewa? Suwaye ke binnewa? Duk wannan ku tsaya ku faɗaka, ku daina wannan harga harga ana ce muku ku ne 'yan salafiya, ku ne Ahlus sunna, ku ne 'yan izala, kuna ta abin nan. Wallahi tallahi ku natsu, wallahi ku natsu. Eh, wannan shine albarka karatun tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ka rinka auna dama da hagu, kana ganin abubuwa, kana ganin abubuwa. Yaro ne gidan Abubakar Gumi ya girma, kaga dai kulkuwar dakan izala, ma'ana shi kanshi izala ne. Yana ɗan shekara 28 ya gama digiri, ya zo ya gama masters, ya samu ya tafi NYSC a wani babban gari, an ji an ɗauke shi a wata babban ma'aikata, ya zama babban mutum yana ɗan shekara 30. A cikin shekara 30 har ya gama komai, ya zama babban mutum a ma'aikata, daga oga kwata-kwata sai shi. Kawai wata rana sai ga ruwa na zuban mishi a jikin azzakarin shi. Aka je duk wani test na duniya aka yi, sai test ya nuna lafiyar shi kalau, amma kuma ga abu na zuba, kuma likita zai auna, kuma likita ya ce lafiya lau. To sai wata matar shi ta ce, to mu an haife mu gidan sarauta ne, mun san kan yadda abubuwan nan suke, gashi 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 gashi. Shi a wannan lokaci sai taurare ya ce mata, ke irin waɗannan abubuwan ke baki san gidanmu ba ne, ni gidan Gumi na girma. Ta ce kai, mu mun fi ka sanin abubuwa, mu mun girma a tsakiyar waɗannan mushrikan ne. Kowa yana alfahari da background ɗin shi ke. Ita abin da take nufi daban da abin da shi yake fahimta. Shi yana ganin yaushe za a yi da Allah wannan shirme ne. Ai shi kenan. Ran nan kawai ya zo ya zauna kan tebur, kawai sai ga maciji ya sara kai a gaban shi, amma san da ya zauna ba maciji, amma yana gama zama sai ga maciji ya sara kai. Yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma sai nemi maciji, akai sama da ƙasa aka nemi maciji aka rasa. To amma ban magana a nan. Za ka yi alfaharin kai gidan Abubakar Gumi ka girma ga Annabi? Shi Abubakar Gumin ba a yi mishi asiri ba? Shi Abubakar Gumin an gaya maka ba a yi mishi asiri ba? Idan kai yaro ne ka je ka tambayi zurriyar Malam Baba Ahmad a nan lokacin da ya fara limanci a masallacin gidan Harun Danja. Hudu ba ya shiryo, akwai ran da ya neme ta ya rasa. Hudu ba ya shiryo ya sa aljihu sai da ya zo ya tsaya. Balarabe ne Malam Baba Ahmad, Balarabe ne, ba wai Bahaushe ba, Balarabe ne, ma'ana zai iya huɗubar daka, amma ya rubuto ta ya zo ya neme ta ya rasa, sai ya yi ta daka. Kuna wasa ne, ba ku san abubuwa ba. Shi yasa in baka girma a ƙasan nan ba ma kace za ka yi dawa a ƙasan nan, virus na farko ma da ya fara kama ka kenan. Saboda haka kusan abubuwan nan ku tsaya ku natsu, wannan ku ba abin nan muhimmanci, saboda muna ce muku gashi Annabi ya ba wannan abin muhimmanci. Muwajahatul adu, yanzu za a fuskanci makiya, to wace irin fuskantar za a yi musu? An bi yaro tun daga Najeriya ya samu jami'ar Islamiyya, an bi shi har cikin jami'ar Islamiyya an binne asiri, har cikin jami'ar Madina an bi shi an binne asiri. Ya gudu ya bar jami'ar baya so, amma ya yi ciwon son ya samu jami'ar, ya samu da ƙyar.
Amma daga baya da kanshi ya bari, sai da ya dawo ƙasarsu tukuna, aka yi ta jayayya da shi ya koma, har jami'a ta kore shi, sannan ya yadda ya koma, ya koma aka ce an kore shi. Ya aka yi ce shi ma bai san, to ya aka yi ma ka dawo? Ya ce shi kanshi bai san yadda ya samu tiket ma har ya dawo Najeriya ba. Ya aka yi? Kawai ya ji baya son jami'ar, baya son ƙasar, baya son karatun, ya dawo gida kuma kawai shi kenan. Me ya kawo shi ma bai sani ba, ya aka zo shi ma bai sani ba. Duk waɗannan abubuwan suna faruwa a duniyar cikin ku, ko musulmi ba ku sani ba. An taɓa ka sai ka ga to wai kai mai kai wa mutane, kai mai ka tsare, kai asuwa. Annabi mai yi wa mutane? Akwai wanda ya kawo alheri duk duniyar nan irin annabi ne? To amma an yi mishi wannan balle kai?